أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta a wannan gari na waliyan Allah, garin masoya annabi. Ban sani ba, kun fi kiran garin da Katagun ko Zaki? Katagun babban masarauta ce wanda aka ɗauke muku ita. To mun zo alhamdulillah ainihin asalin wanda nan ne ya haifi dukkan masarautun da ke ƙarƙashin wannan suna ne albarka, kamar yadda Malam Umar, Allah ya saka mai da alheri, ya gabatar shekara 15 da suka gabata mun shigo garin nan naku mai albarka, kuma mun dosa daga cikin albarkar garin. Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙara sawa mun samu shigowa ba kuma sai a wannan lokaci mai albarka. Yau muna 30 ga watan Januwari shekara ta 2021, wanda ya daidai da 16 ga wannan wata din na haihuwar Fatimatu Zahara, watan Jumada Sani, a wannan shekara ta 1442 hijiriya. Zan so in dunkula saƙonni da yawa saboda abin da ya shafi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, akwai darussa da yawa da ake koya dangane da ita, kuma alhamdulillah wajen namu ya ƙunshi maza da mata. So ni zan dunkule saƙonni, amma abin da ya shafi ra'af da ayyukanta da abubuwa, akwai sakatare janar da muke tare da shi, Sheikh Sale Muhammad Sani Zaria, shi zai faɗaɗa ta nan ɓangaren. Kamar yadda muka sani, manzo sallallahu alaihi wa sallam shine fiyayyen halittan da Allah subhanahu wata'ala bai halicci wata halitta da ta kai ma'aiki ba, kuma shi Allah subhanahu wata'ala ya tanada domin saƙon ƙarshe, ta yanda shi Allah subhanahu wata'ala ya sa dukkan halittu waɗanda suka gabace shi a zamani a bayyane, a abinda malaman irfani suke cewa wannan duniya ɗin ta alamun kausu nuzul. Bayan Allah ta'ala ya halicce shi, kamar yadda za mu kawo, na zo da littafin Shehu Ahmad Tijani ya ɗan nakalto mana wani ɓangare na cewa hasken manzo sallallahu alaihi wa sallam da mijin na na Fatima, Sayyidina Ali, da wannan hasken Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci komai, sannan ya gangarar da hasken ya zama na an fito da shi ta tsatsan da ya fitar da wayannan zira'a din tsarkaka na Ahlul. To akwai wata aya wanda zan karanta ta wanda nake son in yi ishara a cikin bahasin nawa dangane da yanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya samu al'ummar Larabawa, wanda muna gudu kada jahiliya irin waccan a dawo mana da ita yanzu. Su al'ummar da manzo ya same su sun kasance suna tsoron su samu ya mace, suna ganin kamar haihuwar ya mace matsala ce. Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Nahli tun daga aya ta 58 zuwa 59, Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: Bismillahir rahmanir rahim. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayamsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. A nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala yana magana da mushrikai ne da irin salansu lokacin da manzo ya bayyana suke tawaye, suna sukan saƙon ma'aiki, har suke magana cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Du'a a da suka gabata an kawo wannan. Sai su zaɓi abubuwa su ba wa kansu, su zaɓi wani ɓangaren wanda suke gana akwai tawaya sai su jingina wa Allah. Su a wajensu ya mace tawaya ce, saboda haka sai suka ce ai Allah subhanahu wata'ala mala'iku ‘ya'yansa ne mata. Sai Allah subhanahu wata'ala yake hakaito mana irin kwakwalwar balarabe kafin zuwan musulunci, cewa da ana zaune a majalisi mutum ya san matar shi tana ɗauke da juna biyu. Duk mutumin da yake magidanci ya san yadda yake hankalin shi duk inda yake, musamman an shiga wata na tara ko duk inda yake zaune yana so ya ji labari mai ban daɗi daga gida cewa wance ta sauka lafiya, ba tare da la'akari da cewa me aka haifa ba. Shi dai a samu matan nan lafiyar ta kalau, musamman aka yi sa'a shi ma abin haihuwa ya zama lafiya. Amma Allah ta'ala ya ce su ba haka suke yi ba. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa, da ana wajen zama aka ma ɗayan su bushara da mace cewa an haihu a gidanka amma mace aka samu, zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, sai kaga fuskar shi ta yi baki kirin, ya murtuke fuska nan take ma sai ji cewa an tsinka shi. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi, sai fara ƙoƙarin ɓoyewa, yana ɓoye kansa daga mutane min su'i ma bushira bi. Wannan shi ake cewa lisanil hal, wato alqur'ani yana magana a madadin su ne, saboda shi a shu'urin shi yana jin an tozarta shi, an mai mummunan bushara, dan mai za a zo cikin jama'a a tsinka shi a ce matar shi ta haihu kuma mace. Sai Allah ta'ala ya ce dan haka ya tawara min alqawm, sai kaga yana ɓoye mutane saboda ganin munin abin da aka yi mai bushara. Nan take shaidan zai mai wahayi, a yamsu ko ala hunin, shi yanzu ya riƙe wannan abin haihuwa akan kaskanci, wannan ai zilla ne a ce mace. An ya dusu fi turab, ko ya haƙa rami ya turbiɗe abin haihuwa daga zuwan shi ko ganin shi bai ba. Allah ta'ala ya ce ala sa'a ma yahkumun, wani abun mummuna ne. Allah subhanahu wa ta'ala dan ya karya lagon mutane sai Allah ya sanya fiyayyen halitta ya zama ƴan shi ɗaya tilo wanda tsatson shi gaba ɗaya ta hanyar ta ne, sai ya sanya ta ta zama mace a cikin al'umman da ba sa ganin ‘ya'ya mata ma a matsayin ‘ya'ya. Hatta malaman luga in ka je littafin Alfiya na Ibn Malik za ka ga a Sharif bin Aqil da yake kawo magana akan yanda suke, yana shahidi akan wata ka'ida ta nahu, yake cewa banuna, waken da Laraba ke, banuna banu abana'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijalul aba'idi. ‘Ya'yayenmu su ne abin da ‘ya'yayenmu maza suka haifa, amma ‘ya'yayen mata banu hunna ‘ya'yayensu banu abna'ur rijalul aba'idi, ‘ya'yan wasu mutane na nesa ne, ba su da wata alaƙa da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo Fatima ta Zahra ta zama ita ce ya ɗaya tilo da Allah ta'ala ya so ya wanzar da wannan hasken ta tsatsanta. Shehu Ahmad Tijani a cikin wannan baitin na wannan littafin, shekaran jiya Alhamis na je wani gari a ƙaramar hukumar Kabo, sunan garin Godiya, a nan mun yi maulidin Fatima shi ma a wajen. Na ɗan kawo wani abu a nan, shi ma nan zan kawo muku wannan tsarama. Wani littafin da ke hannuna.
Shi ake cewa al-irshadatir rabbaniya bil futuhatil ilahiyya li sayyidi wa maulaya Abul Abbas Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Shine sharhin baitin da Abu Abdullahi al-Busiri yayi a wannan littafin na sharhin Hamziya, shafi na 121. Shehu Ahmad Tijani da ya zo yana magana akan karama manzan Allah da ɗaukakansa, sai ya ce wajen raihanatain ɗibuhuma mink alazi auda'atuhuma zahra'u. Yana jinjina wa ma'aiki ne, ya ce yana ɗaya daga cikin manya-manyan ginshiƙen ɗaukakar da Allah ya wa manzan Allah. Ya ce wa raihanatain, da wasu furanni guda biyu, sai ce ɗibuhuma mink, ƙanshin wannan furannin daga gare ka ne. Sai ce allazi auda athumar zahra'u, wanda Fatima ta Zahra ce ta haifo su. Shehu Ahmad Tijani a nan gurin yayi sharhi yake cewa sun mazaharat karamatu, sai wata karamomi suka bayyana bi wujudin raihanatain, daga annabi yake ta samun furanni guda biyu. Su waye wayannan furannin guda biyu? Yace Alhassan wal Husain, su ake nufi da wayannan furannin. Alazi auda athuma zahra, wanda Fatima ta Zahra ce ta haife su. Yace to kalmar da malam ya ce ɗibuhuma mink, wannan ƙanshin da suke yi, don ya tabbata cewa Hassan da Husaini idan suna tafiya kawai sai a ji suna ƙanshi. Yace to ƙanshin da suke yi minka, asalin ƙanshin daga gare ka ne. To a nan shehu ya yi jinjina ta ma'arifa, yake cewa yushiru, wannan wata ishara yake saboda tsananin karanta littafin na haddace. Yushiru, ya ce wata ishara yake babba. Wata irin ishara? Ila qaulihi sallallahu alaihi wa alihi, zuwa ga faɗin manzon Allah, kuntu wa Ali, na kasance ni da Ali, nuraini baina yadayi Allah, mu ne haske guda biyu da Allah ta'ala ya halitta, wannan hasken yake gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Summa audana fi sulbi Adam, bayan Allah halicci hasken ya halicci komai da shi, da aka halicci annabi Adam duk da hasken, sai kuma Allah ya sanya hasken namu a ina? A tsatson annabi Adam. Ya ce falam yazal yanquluna min sulbin ila sulbi Abdul Muttalib. Allah ya dinga gangaro da hasken na da hasken Sayyidina Ali har ya zuwa tsatson Abdul Muttalib, shine kakansu na ɗaya. Ya ce fa kharajtu fi Abdullah, sai ni na fita a tsatson Abdullahi, wa kharaja fi Abi Talib, sai shi Ali ya fito a tsatson Abu Talib. Ya ce sun mashtama nuruna fil Hasan wal Husayn, sai hasken namu ya ƙara ɗinkewa ya haɗe a Hassan da Husaini. Ya ce huma nurani min nuri rabbil alamin, Hassan da Husaini wani haske ne guda biyu daga hasken ubangijin talikai. Ya ce liza, dan haka ne iktasaba min huttibu zati, dan haka suka samu kanshi a asalin zatin su daga wannan hasken. Yana sharhin ɗibo ma minka ne, a lura da kalmar. Ya ce to Hassan da Husaini ai sun fito ne daga tsatsan Fatima ta Zahara, ita ce ta haife su, sai aka haɗe a nan gurin. Wannan magana ce babba da Shehu Ahmad Tijani ya ishara cewa wannan gidan, saboda haka sai ya ce Alhassan wa Hussein ɗin nan laisa ka gairihima min Bani Hashim wala min Quraish, don haka ba ɗaya suke da wani daga cikin iyalan Hashimu ko Quraishawa ba. Sai kuma ya zo ya kawo maganan wacce muke zama domin ta, ita ce Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. A nan gurin da ya gangaro ya gangaro sai yake cewa dangane da Fatima, ya ce hatta huki an Malik radiyallahu anhu qala, an hakaito daga Imamu Maliki yana cewa, me yake cewa? Amma ana Fala ufaddilu ahadan ala bid'atihi sallallahu alaihi wa alihi. Inji Imam Malik ya ce ni kam ba zan yarda in fifita wani akan tsokar Fatima ta tsokar manzon Allah ba. Inji wa? Inji Shehu Ahmad Tijani yana nakalto cewa wannan shi Imam Malik ya faɗa. Me yasa ya ce yushiru? Yace wannan wata ishara Imam Malik yake ila majtama'at alaihi al-umma min tafdil Abi Bakr ala Fatima, akan wani ijma'i da a lokacin sa al'umma duk sun tafi akai. Ina jin har yanzu haka ake cewa ana fifita Sayyidina Abubakar Siddiq akan wa? Akan Fatima ta Zahra. Shehu Ahmad Tijani ce akhbara an nafsi annahu la yaqulu bi zalik wa sakat. Sai Imamu Malik ya ba da labarin kansa ya ce shi bai yarda da wannan bai shiru. To in takaita muku labari a ƙasa da Shehu Ahmad Tijani ya zo ya ƙara bayani akan Fatima ta Zahra, yayi jinjina yake cewa wa zaharat karamatuk bima azharta fil Hasan wal Husayn. To har wala yau dai malam yana cewa karamomin annabi ya bayyana ne da abin da ya bayyanar a Hassan da Husaini. Ya ce wa humal muradani bin raihanatayn, so ake nufi da wa'annan farannin guda biyu. Allazi auda'at huma zahra'u, wanda Fatimatu Zahra ta haife su, fa innahuma kharaja min batnihima min batniha radiyallahu anha wa anhuma. Yace saboda Hassan da Husaini daga cikin ta suka fito, Allah ya yarda da su ya yarda da ita. Yace wa zahara takhsisuhu laha sallallahu alaihi wa alihi, ya bayyana keɓe Fatimatu Zahra da manzon Allah yayi na musamman hina anzala Allahu alai, lokacin da Allah ta'ala ya saukar manzon Allah, innama yuridu Allah liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayt wa yutahhirakum tatheera. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wannan cewa Allah yana nufi ne kawai ya tafiyar da dauda daga barin ku ya ku yan babban gida, ya tsarkake ku tsarkakewa. Ya ce to lokacin da Allah ya saukar da wannan aya din, fa hunaka jama'a Fatima, ya ce nan take sai manzon Allah ya tattaro Fatima wa Aliyan wal Hasan wal Husayn wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wa alihi. Ya ɗauko Imam Ali ya haɗo da Hassan da Husaini, shi kuma manzon yana ciki tare da su. Washtamala alaihim kisa'an wahid, ya lulluɓe su da mayafi ɗaya, wa huwa ma'ahum sallallahu alaihi wa alihi, shi kuma annabi yana tare da su a cikin wannan mayafin. Yace lokacin da manzon Allah ya yi haka nan, sai wata kalma faqala sallallahu alaihi wa alihi hina izin, sai manzon Allah ya faɗa a wannan lokacin, Allahumma haula'i ahli baiti, yace ya Allah ka shaida wa'annan su ne iyalan gidana wanda wannan aya ta sauka a kansu. Sai shehu ya ce fafahiruhum tatahira, Allah ka tsarkake su tsarkakewa, in ji manzon Allah. Fa khassahum bidhalik duna al-ahli al-bait kullihim. Yace sai manzon Allah ya keɓe wa'annan, bai shigar da sauran iyalan gidan ba, bai shigar da matan ba. Yace su ne. Akwai ruwaya da suna sa'i suwaye duk sun fitar, Durrul Mansur, Imam Suyudi ma ya kawo. Ummu Salma ta ce ina wajen a ɗaki na abun ya faru. Farafa'atul kisa'a li adkhula ma'ahum fajazzabahu Rasulullahi min yadi. Kace na yi ƙoƙari da na ji wannan addu'an in daga mayafin nima in shiga, sai manzon Allah ya janye, ya janye daga hannuna, ya ce ala makaniki wa innaki ala khair. A'a, matsayinki na wajenki, ki tsaya a gurinki, amma wannan mayafin ya fi ƙarfinki, ke dai kina kan alheri, ke mata annabi. To a nan shehu bayan ya gama wannan shimfiɗa, sai yana son ya faɗi ra'ayin shi akan goyon bayan Imamu Maliki ko akasin haka nan. Kun ba ku manta ba, ya ce hatta hukiya an Maliko, an hakaito daga Imamu Maliki cewa shi bai yarda da fifita Sayyidina Abubakar akan Fatima Zahra. To anan sai ya ce wa yu'ayyidu ma qala Malik bi adami tafdil Abi Bakr ala Fatima. Abinda ke karfafan abinda Imam Malik ya tafi akai na cewa Sayyidina Abubakar bai fi Fatima Zahra falala ba, annahu sallallahu alaihi wa alihi dakhala alaiha yawman, cewa wata rana manzon Allah ya shiga wajen Fatima, fa wajada al-Hasana wal Husayn bayna yadayha, sai samu Hassan da Husaini a gaba ga Fatima, wa Aliyan na'iman nahiya, ga an can na bacci a gefe. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi, sai manzon Allah ya ce innaki wa hazain wa zalika an-na'im ma'i fi darajatin wahidatin fil janna. Ke da wa'annan biyu, su waye wa'annan biyu? Hassan da Husaini. Wa zalika an-na'im, da wancan mai baccin waye wannan? Sayyidina Ali. Yace mai kuna tare da ni fi darajatin wahidatin fil janna.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. Kuna tare da ni a daraja ɗaya a aljanna. To anan shehu bari ku ji istinbatin da yi, sai ya ce walam yakun hadha li ahadin. Mutum ya samu kanshi a daraja ɗaya da manzon Allah a aljanna, ba wai a unguwa ɗaya ba, akwai bambanci. A'a, a daraja ɗaya. Wani lokaci manzon Allah yakan arawa mutane wannan matsayin na ku samu kanku a makotaka da annabi. Ya ce duk wanda yake son Hassan da Husaini da Fatima, insha Allah zai zama tare da ni a unguwar da muke aljanna, amma ba daraja ɗaya. Sai shehu ya ce walam yakun hadha li ahadin, ba wani da ya isa ya samu wannan matsayin minan nabiyina wal mursalin, daga annabawa da manzanni, fadlan an ghairihim, balantana kuma wani su. Sai ya wuce abin shi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kenan Fatima ta Zahra ce wannan. Fatima salamullahi alaiha tana da matsayi babba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗaya, kan ku ne kan ku rarraba. To menene igiyan Allah ɗin? Imam Shafi'i ya fassara mana a cikin diwaninsa, wanda shi ma gashi, amma yanzu na ga saboda muna da yawa ban san kuma ga madahai kila wasu littattafan na da zo da su ba zan tsaya in karanta ba, amma da yake na haddace wasu da yawa daga cikin abubuwan zan iya kawo ba da sauri. Imamu Shafi'i ne ya samu an rarraba a zamaninsa da yawa, kowa ya kama gabansa. Wannan littafin da ke hannuna diwanin Imamu Shafi'i ne, shafi na 203, a cikinsa baitin shi na 201 yake faɗin wannan, yake cewa walan ma ra'aytun nasa qad zahabat bihim mazahibuhum fi abhuril ghayyi wal jahli rakibtu ala ismillahi fi sufin najat wa hum ahlu bait al mustafa khatam ar-rusuli wa amsaktu habla Allah wa huwa wila'uhum kama qad umirna bit tamassuk bil habli. Yaushe yace idza iftaraqat ad-din 70 firqatan wa nayfan kama qad sahha fi muhkam an-naqli ولم يكن أجب منهم غير فرقة فقل لي بها يا رب يا ذا الرجاحة والعقل أفي فرق الهلاك آل محمد أم الفرقة التي نجت منهم؟ قل لي. فإن قلت في الناجين فالقول واحد، وإن قلت في الهلاك حتى عن العدل إذا كان مولى القوم منهم فإنني رضيت بهم ما زال في ظلهم ظلي فخل عليا لي إماما ونصله وأنت من الباقين في سائر الحل. Abinda Imam Shafi yake cewa a gurguje, yace wallan ma ra'aytun nasa, lokacin da naga mutane qad zahabat bihim mazahibuhum, kowa mastafiyar shi ta tafi da shi, wannan ya tafi can, wannan ya kama nan, kowa ya kama masabar shi. Sai ce rakibtu, ni sai na hau alasmillah da sunan Allah fi sufinin najat, a cikin jiragen tsira. Su waye wayannan jiragen? Na zo da sawa'iqul muhriqa din kawo wayannan hadisan da Imam Shafi ya kawo dan duk suna nan.
Manzo Allah yake cewa inna masala ahli baiti fikum kasafinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Kwatankwacin iyalan gidana a cikin ku kamar jirgin ruwan Annabi Nuhu ne, wanda ya hau ya tsira, wanda ya bar jirgin ya halaka. Ka san ko da kai dan Annabi Nuhu ne kake hawa, za ka tsira ko ba za ka tsira ba? Ba za ka tsira ba, saboda Kal'ana ya tsira, bai tsira ba, ya halaka. Manzon Allah da ya wannan tashbihi din saboda ya ja al'ummarsa ne. A can gurin a surata Ali Imran, tun daga aya ta 102 zuwa 103, ai da Allah ta'ala yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, wala tafarraqu. Kafin nan yayi magana, ai ayat ta sauka ne a lokacin da shaidan ya so ya tuna fitina tsakanin Aus da Khazraj da aka yi shekara 100 a jahiliya, suna faɗa, suna rikici a tsakaninsu. Albarkacin musulunci Allah ta'ala ya zo ya shafe wannan, sai ga Yahudawan Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza suna son su zabura su tuna musu wannan gabar, su koma gidan jiya a ci gaba da rikici. Aka ba Annabi labari, ya garzayo, Allah ya saukar da ayana cewa ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنت على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. A nan gurin Allah ta'ala ya ce kakku rarraba, wala tamutunna illa wa antum muslimin, kakku yadda ku mutu sai kuna musulmi. To a nan gurin manzon Allah ya kawo mana hanyar da zaka dawwama a musuluncin ka ba tare da matsala ba. Shi yasa Imam Shafi ya ce rakibtu ala ismillahi fi sufinin najat. Ni da na ga an rarrabu mutane kowa ya kama gaba, bayan Allah ya ce kakku rarraba, sai na hau da sunan Allah fi sufinin najat, cikin jiragen tsira. Su waye wa'annan ya Imam Shafi'i? Ya ce wa hum alu baitul Mustafa katamur rusuli, su ne iyalan Annabi, iyalan Mustafa, cikamakin annabawa. Ya ce wa amsaktu hablallah, sai na riƙe igiyan Allah, wa huwa wila'uhum. Riko da igiyan Allah shine wilayarsu, jibanta al'amarinsu. Yace kama kad umirna bit tamassuki bil habli, kama yadda Allah ya hore mu lalle mu riko, wa atasimu bi hablillahi jami'an. Yace yaushe? Idza iftarakat fi ad-din 70 firqatan wa nayfan, idan aka rabu kashi 73, wanda na karanta a wancan karan, Ibn Majah ya fitar da wannan, Albani a cikin hadisi sahiha ya kawo ruwayan ya inganta cewa Yahudu sun kasu kashi 71 ne, ɗaya ce a aljanna, 70 yan wuta. Nasara za su sun kasu kashi 72, ɗaya ce a aljanna, 71 yan wuta. Al'umman Annabi za ta kasu kashi 73, ɗaya ce a aljanna, 72 yan wuta. Saboda haka Imam Shafi ya ce to an ce fa mai riko da igiyan Allah yaushe? Idza tarakat fi dini 70 firqatan wa naifan, idan aka rabu kashi 70 da wani abu, yana nufin da uku, kamar yadda ya zo ya ce kama qad sahha fi mukamin naqli walam yakun najin minhum ghayru firqatin, ba wani wanda zai tsira fa in ba ƙungiya ɗaya ba. Sai Imam Shafi ya tambaya ya ce ta kulli biha, to ga mu wace ce wannan ƙungiyar? Ya zarra jahati wal aqli, inda akwai hangen nesa da hankali da fahimta, ga mun wacce ce. Yace a fi firaqil hullaki ali Muhammadin, shin kai kana ganin a cikin ƙungiya halakaku iyalan Annabi Muhammadu suke ciki? Amil firqatin lati najat minhum kulli, ko suna cikin wanda suka tsira ne? Ga mu wannan za ku gane menene alherin da wa'annan matasa 'ya'yanku suka kawo a Katagum. Alheri ne wannan tafiya din, ba kafarta iyaye, ba rena su, wanda insha Allah sakatare janar zai bayani akan koyarwar Rasul Azam da irin salansu na bin albaiti da yadda suka koyo daga asalin mabubbugan da ake shayar da wannan ilimi din. Yace a cikin firakil hullaki ali Muhammad, Yanzu za ka ɗauka cewa iyalan Annabi Muhammad suna cikin ƙungiyar halakaku, amil firqatin lati najad minhum kulli, ko suna cikin waɗanda suka tsira ga yamu? Yace fa in qulta fil najin fal qawl wahid. Idan ka ce a suna cikin wanda suka tsira, ya ce to ai da ni da kai maganan mu ɗaya ce. Wa in qulta fil hullak, amma in ka ce suna cikin halakaku, hatta an al adli, ka kauce wa adalci. Sai ya jinjina ya ce iza kana maulal qaumi minhum. Me yasa ya kawo wannan? Saboda manzon Allah a hajin shi na ban kwana ya daga hannun Sayyidina Ali ya ce man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu, wanda duk nake shugabansa wannan Alin shugabansa ne. Sannan ya bi da addu'a, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara واخذل man khazala wadri al-haqqa ma'ahu haythu ma dar.
صلوات على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yace wanda duk nake shugabansa wannan Alin shugabansa ne. Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, Allah ka kaunaci wanda ya kaunaci Ali, ka taimaka wanda ya taimaki Ali, Allah ka tabar da duk mai ƙoƙarin tabar da Ali. Wajril haqqa ma'ahu haythu ma dar. Allah ka juya gaskiya ta zama tare da Ali duk inda Ali ya juya. Shi yasa manzo Allah ya ce Aliyun ma'al haqq wal haqq ma'a Ali yaduru ma'ahu haythu ma dar. Ali na tare da gaskiya, gaskiya na tare da Ali. Yaduru wannan fi'ili mudari'i ne, fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa wa huwa al-haqq, ay yaduru al-haqq ma Ali haythu ma dara Ali. Wato gaskiya na juyawa ta bi Ali duk inda Ali ya bi. Lokacin da kaga manyan malamai yanzu daga ɗariƙu Ƙadiriya, Tijjaniya sun gano wannan hasken, suna ƙoƙarin baje shi da yaɗa shi, suna bibiyan wannan abun ne, ilimi ne kai sakana. Allah kuma ya ƙara haɗa kan musulmi, saboda haɗin kan akan wannan rukuni. Imam Shafi ya ce idza kana maulal qaumi minhum fa innani, in dai shugaban mutane yana tare da su to ai ni na yadda raditu bi, na yadda da wa'annan mutanen, ma zala fi dillihim dilli, matuƙar yayyafin da zai jika su shi zai jika ne jika mutane. Wato duk inda za a kai su a kai mutane. Yace kai fa khalli aliyan li imaman, ni ban mun Ali ya zama shine shugabana, shine imami na, wa naslahu da zira'arsa, wa anta min al-baqina fi sa'ir al-halli, kai kuma ne mahallin ka da magance matsalarka a wani wajen, ni dai na kama Ali.
صلوات على محمد وآل محمد.
Salli ala Ali Muhammad. To Imam Ali wannan gidan yau in ka ga wani sharifi a duk inda yake, gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, za ka samu ɗan Imam Ali ne da wa da Fatima ta Zahra. Ba zai yi ka zama jinin Annabi ba tare da ka zama ɗaya daga cikin tsatson wa'annan biyu ba. Ta yadda wata rana Imam Ali, kamar yadda ya zo a nan a saiwa ikon Muharika ya kawo wannan ruwaya ɗin da ke gabana, ba lokacin ɗaga ta, yana zaune da amminsa Abbas, fa aqbala Aliyun, sai ga Imam Ali ya tunkaro. فقام رسول الله صلى الله عليه وآله واستقبله، sai manzo Allah ya tashi ya je ya taro Sayyidina Ali, wa qabbala ma baina ainihi, ya sumbanci tsakankanin idanuwansa, wato goshinsa shine tsakani. Summa ajlasahu an yamini, sannan ya zaunar da Imamu Ali a damansa, yana kallon shi yana murmushi. A lokacin ne Abbas annin manzon Allah ya ga girmamawan babba ne wanda ko shi ba a yi ma wannan ba. Sai ya ce ya Rasulullah, a tuhibba, ya ma'aikin Allah, kana son sai? Ce ya am, wallahi Allahu ashaddu hubban lahu minni. Ya ce eh, ina son shi, amma ina son in sanar da kai, na rantse da Allah, Allah ya fi ni tsananin son sa. Baya ga mai haka ya ce bari in ƙara ma. Yace inna Allah azza wa jal ja'ala zurriyata kulli nabiyyin fi sulbi wa ja'ala zurriyati fi sulbi hadha. Yace Allah mai girma da ɗaukaka ya sanya zuri'a kowane annabi a tsatsansa, amma ni zuri'ata da aka tashi sai aka sanya ta tsatson wa wannan Imam Ali.
In muna da wani laifi shi'anci shine sa Imam Ali a matsayin da Annabi ya aje shi, ba inda 'yan siyasar zamanin suka fashi ba. Da gaske bayan zuwan Annabi an yi siyasa. Manzon Allah ya tabbatar da cewa Fatima ita ce sayyidatu nisa'il alamin. Wannan ruwayar mutawatira ce, ta yadda wani lokaci da manzon Allah ya faɗa haka sai aka samu suka ce fa kaifa bi sayyidatina Maryam, wanda ba sa son Fatima, to yaya sayyidatina Maryam fa? Sai ce inna Maryama sayyidatu nisa'i alamiha, walakin ibnati Fatima sayyidatu nisa'il awwalin wal akhirin. Yace ita sayyida Maryam shugaban matan zamanin ta ne, amma 'yata Fatima ta Zahra ita ce shugaban matan na farko da na ƙarshe. Ana maganan shugaban matan aljanna, kana maganan cewa mijinta sai wasu ɗaya, biyu, uku suna gaban sannan ya zo na huɗu. Shi yasa Imam Malik yake yadda don Allah malamai su duba littafin nan, Shehu Ahmad Tijani yake aka yi ra'ayin Imam Malik. Ga shi nan a littafin nan a hannuna, in ka je kasuwan Kurmi za ka samu naka, dan ni ma a can aka so mun nawa. Wannan magana ita ce shi yancin da ake cewa. Shi yasa waɗanda suka kafarta Shehu Ahmad Tijani, waɗanda suka kafarta mu, wa suka fara kafarta? In kuka lura akwai salatin da suka fi kowane salati tsana, sai da aka waye gari in aka yi daurin aure da wannan salatin sai a ce bai yi ba. Wani salati ne? Da ka ce Fatiha da salatin Fatiha sai ga duk ana mai salatin Fatiha kun sa da ya cancanci wannan tsanar. Kun san dalili? Saboda salati ne da ya ƙunshi jinjina, cikakken salati. Yau bari ba ku wata fa'ida ta salatin Fatiha. In kana cikin wata matsala komin girmanta, ka samu daren Juma'a, ranar Alhamis da daddare, ka karanta ta kafa 500, ka roƙi Allah, ka yi tawassuli da wannan, Allah da Allah zai biya maka. Matuƙar da gaske ka yi imani da wannan din, ka yi imani da manzon Allah da abin da salatul Fati ta ƙunsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wannan ne ba su dan me wallahi shine dalilin tsanin salatul Fati. In muka ce wasu mutanen suna da matsala da Annabi, a ta mamaki. Yau gashi sun bayyana ana fatan cewa manzon Allah, an samu munafukai sun yi dasi a cikin littattafan hadisai, an ci zarafin Annabi. Turawa suna ta fito da wannan, suna rikita matasa, suna ridda, suna barin musulunci. An samu wasu gwaraza sadauki irin su Amiru Wa'izin Dr. Abdul Jabbar Nasiru Kabara, suna hidima wa musulunci, sun rasa, sun hana kansu bacci. In dai mutum da gaske malami ne ba jahili ba, ya san wannan bawan Allah irin hidiman da yake wa ilimi. Amma an samu wasu shaidanu a Kano suna nan sun dage wai a kashe musu washi. Annabi bai dame su ba. Kullun sharri lokacin da kake ƙoƙari ka ware dan wuta, wanda manzon Allah a Buhari da Muslim ya tabbatar cewa a cikin sahabbai na akwai waɗanda za a yi hagu da su, yana nan Kitabul Haud, Kitabul Riqaq, duk malamai na karanta wannan. Akwai waɗanda ranar alkiyama za a yi hagu da su. Fa aqulu ya rab ashabi, fa yuqalu innaka la tadri ma ahdasu ba'dak, fa aqulu suhqan suhqan liman baddala ba'di. In dai mutum malami ne ya karanta wannan a Buhari da Muslim da duk littattafan musulmi, Annabi ya faɗi wannan. Sannan manzon Allah shi yake faɗi, yake cewa wai ha ammarin sataqtuluhu al-fi'atu al-baghiya yad'uhum ila al-janna wa yad'unahu ila an-nar. Kai su Ammaru, ƙungiya azzalimai yan wuta su za su kashe shi, yana kiransu zuwa aljanna, su suna kiran shi wuta. An san waye wannan din.
Lokacin da mutum ya zo yana bayani, yana fitar da wa'annan haƙa'iq ɗin, wai shine zagin sahabbai. Ka faɗa abin da annabi ya faɗa, wai ka zagi sahabi. Manzon Allah ya faɗi ma'auni na sahabban kirki da waɗanda ba na kirki ba. In ka je Sahih Muslim, Kitabul Iman, za ka samu a cikin babi na 33, babu hubbu Ali wa ahlil Madinati min al-iman. Son Imamu Ali da mutanen Madina yana daga imani, kin su alama ne na munafunci. Imamu Ali ke cewa wallazi falaqa al-habba wa bara'a an-nasama innahu la'ahdu an-nabiy al-ummi ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wa la yughiduni illa munafiq. Na rantse da wallazi falaqa al-habba, na rantse da wanda ya bigi ƙasa ƙwaya ta fito daga ƙasa, wa bara an-nasama ya ƙagi halitta, innahu la'ahdu an-nabiy al-ummi ilay, wannan alƙawarin annabi ummi ne zuwa gare ni, Allah yuhibbuni illa mu'min, ba mai so na sai mu'mini, wala yughiduni illa munafiq, ba mai kina sai munafiki. Sai aka samu wasu ba kawai ki ba har kisa suka sunnanta zagin Sayyidina Ali a mimbarori. Yau maganan da ake son a tuhumi yan shi'a da zagin sahabbai, ba wani wanda aka zagi shugaban su kamar su. Ta yanda a yaƙi ana suna ji yan shi'an zamanin Sayyidina Ali suka ji ana suna son sarama zagin da ake Imamu Ali ya ce inni akrahu lakum an takunu sababi, ni kam naki kakku yadda ku wannan, walakin law zakartum halahum, abinda za ku yi ku faɗi halayensu shi muke yi. Ka ce mutum ka zaga abin da ya, amma kakkai mai kage, kakkai mai shari. Ya ce wa qultum makana sabbikum iyyahum Allahumma haqin dima'ana wa dima'ahum waslih ذات بيننا وبينهم wahdihim min dalalatihim hatta yar'awi anil ghayyi man lahija bihi. Imam yake cewa a maimakon zagin da za ku yi, ku kan ku zagi, ku yi musu addu'a, ku ce Allah ka tsare jininmu da nasu, ku ce Allah ya shirye su. Abin da aka koyar da mu kenan. Amma yau wayannan shaidanin ka kara annabi a ce ka zagi sahabbai. So fatan mu mu haɗu akan hablillahi ɗin nan. Insha Allah zan tsaya a nan. Allah subhanahu wataala ya wannan garin albarka, dattijan garin nan Allah ya musu albarka. Mun ji labarin wani dan uwa a nan an sami wani babba da Allah ya marasuwa a cikin maƙotan wannan waje mai albarka. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, Allah ya kai ladan wannan zama da muke yi kabarinsa, yawan zira'ar da ya bari albarka. In Allah wali tawfiq wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Wa alihi.